A masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna a asibitin Corona da ke a nan Damɓa, garin Gusau, jihar Zamfara, wanda wannan asibiti mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, shine ƙoƙarin samar da ita a lokacin da ana fama da matsalar corona a jihar Zamfara, ko in ce lokacin da matsalar corona ta yi kamari a dukkanin Najeriya, wanda bayan samar da wannan asibiti ne kuma an ka samu sauƙi na wannan annoba ta corona. A ganin cewa ba aikin da aka yi da wannan asibiti zuwa yanzu, shi yasa gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta mai da ita asibiti a general hospital kamar sauran asibitocin da muke da su a jihar Zamfara, wanda hakan ne yasa mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, a bisa ga umarnin mai gidansa gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a yau ta kawo ziyarar gani da ido a wannan asibiti domin ganin irin abubuwan da ke ƙunshi a wannan asibiti da kuma irin matakan da za a ɗauka domin ganin cewa an inganta wannan asibiti, musamman ganin cewa irin ƙarancin asibitoci da muke da suwa a jihar Zamfara. Ko ba komi, idan mun diba zuwa yanzu, kusan in ce lokacin da ake samun yawan cututtuka, amma sai a je wasu asibitoci a ga cewa babu wurin da za a kwantar da marasa lahiya. Hakan ne yasa mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya naɗo wannan kwamiti domin a zo a ga halin da wannan asibiti take ciki domin ɗaukan matakin da ya dace na gyara wannan asibiti. Wanda da zuwan mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau, wanda yana tare da kwamishinan lafiya na jihar Zamfara, wanda babban sakatare a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wato Alhaji Mai Kiwo Maradun, yake wakilta, ya mai bayani irin halin da wannan asibiti take ciki, haka zalika da kuma irin abubuwan da take buƙata kafin a ci gaba da gudanar da ayyukan da suka dace a cikin wannan asibiti. Wanda mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya ɗauki alƙawarin cewa insha Allahu da nan zuwa 'yan kwanaki kaɗan wannan asibiti za ta ci gaba da ayyukanta kamar yadda ya dace. Ga dai ya rashi mataimakin gwamnan ya zanta da manema labarai.
A ce asibiti ce ma ga ciyawu, ga rat, ga rabbit, ga dukkan kura, ga gadaje, despite millions of naira da aka kashe. So tunaninmu a nan shine muna son a yi converting wannan wuri zuwa general hospital. Kuma kun san Damɓa akwai population is more than local government ita Damɓa kanta. So for this place to be converted as general hospital is a wise idea, which already government has agreed on. So I'm happy to receive you people as technical people. Kai is a doctor, she is permanent secretary and working a doctor. So you have to have a synergy. Ku haɗu, ku haɗa ƙarfi da ƙarfi, ku ga cewa in within a week, how can we convert this place to a general hospital? We have to allow people utilize their fund being spent. Kuɗi ne na al'umma, na gwamnati, an kashe su, so kamata ya kasance mun yi ƙoƙari mun bar al'umma nan su amfani da su. Ban sani ba, muna da standard theater ne?
Your Excellency, ka san kamar ake na wannan an gina shi a matsayin inpatient hospital. So mai yawanci kisa-kisan nan ne for medical cases. So babu provision na theater.
Amma with the space we're having now on ground, we can decide.
Yes, sir.
Because it needs a talented addition. Kuma ku you are technical. Even nan da ICU, kaga like they will not need ICU by now. Tunda ICU a yakan zo idan ya zamanto akwai standard irin teaching hospital da Federal Medical Center da what have you. Amma yanzu for a start as a general hospital, all what we need is both surgical and medical. So let us think how we can create surgical section, medical section, maternity, if possible community maternity, so that some people can rush from Mada and Dogon Daji and reach here. Already, area Bakura has been saturated, actually. So, in ma har akwai wani space, we can still think of more wards. So ina son a honorable commissioner, idan kuka hannunta musu duk all of those properties within a week concept, a kawo min tsari so that we can see how we can make it to be a general hospital. Mun riga mun announce, mun ce ya kai wata biyu. We will never allow a failure. Kuma we are not going to fail. Insha Allah. I want Dukkan abin da kuke buƙata wanda hankali ke ɗauka za a tsara. Dama akwai tiles, akwai lighting da sauran da za ku gyara. Instead of ICU, let's see how it can be a theater. So that equipment da babu, how can we provide it? Kuma akwai wasu asibitota, sai mu ce to a yi da ɗan kama ku karbato mata a kama a kama sai a yi. At least I reach out. Just for information.
Dama da sai ta da ta ba mu dama cewa mu yi kwamiti wanda ya da akalla minimum requirement na wannan wuri. Kuma riga mun shi da ina so su har zuwa sama da insha Allah ba wani kwamiti
But it shouldn't take time.
Ah, insha Allah.
Sai na biyu, is there any place?
Keɓe don ajiye masu cutar COVID-19 a da, to me makasudin ziyarar?
Kamar yadda na faɗa, ba daidai ba ne mu bar asibiti irin haka. Tunaninmu na COVID kamar zai ɗauki lokaci, alhamdulillah Allah ya kawo mana kusan mu ce sauƙin shi, ƙarshen shi. Wannan wuri mun kashe dukiya mai ɗimbin yawa, gwamnati ta yi ƙoƙari. Komi akwai, akwai gadaje, akwai kayayyakin tiyata, akwai lab. Idan muka yi batta haka, za a daɗe bata zama ta amfani da al'umma ba. Damɓa wuri ne wanda yake akwai al'umma da yawa a ciki. Muka ga cewa mahi a'ala shine mu kawo ma'aikatanmu mu mai da wurin nan asibiti ta kowa da kowa. Kuma bi iznillahi ta'ala na tabbatar da ba da ta aka fara wannan aiki za a ga amfanin abu. Domin kamar na ce, mutanen Doton Daji ma da wani karuwan ɓore, har ma mutanen Magami da ke da hanya nan za su amfana da wannan asibiti, domin sauran asibitota da muke da su already sun cika. To ashe kaga idan muka mai da wannan asibiti ta kowa da kowa, to za a amfana. Dama ma'aikatar ayyuka tare da ƙarƙashin jagorancin kwamishina tare da haɗin gwiwa da ma'aikatan lahiya sun iya kai yanzu su ga cewa wannan asibiti ta kasance. To ni a matsayin na na mataimakin gwamna, muka yi tunani, gwamna ya umarce ni da cewa mu zo mu ga yanayin wurin nan domin ya kasance al'umma sun amfana da shi kullum koyaushe, ba ya kasance an aje ta sai wani lokaci bayan lokaci. Wannan shi ke tafe da ni.
Ranka ya daɗe, yanzu tsari ne na daban na ajiye waɗansu mutane masu fama da wata rashin lafiya daban, ba normal rashin lafiya ba. A ranka ya daɗe, ga shi yanzu an ce ai converting ɗinta zuwa general hospital. Me ake ciki game da abin shafi ma'aikata da sauran kayayyaki?
Komai yana ready. Dama in ka diba gwamnati ce, muna da general hospital ɗimbin yawa, kuma ba daɗewa ba mun ɗauki ma'aikata already. Ana nan ma wasu ba ma gama musu interview ba. To shine ille dai kawai saɓata jutan a kwaso wanda an ka ɗauka su zo nan su ci gaba da aiki. Dama gwamnati ce, kuma ita gwamnati ba iyaka gare ta. In ta gama wannan ɓangare ta je wannan ɓangare.